Masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels, 'Yar Dandi ce, kashi na 18. Hajiya Juwairiya ta nausar da kanta gefe guda, dama ta san komi za ta ce da Maryam ba za ta fahimce ta ba. Dawo da dubanta ta yi kan Hajiya Maryam ɗin ta ce, "Ba wai haka nake nufi ba Maryam, ki fahimce ni, komi fa ya faru muƙaddari ne daga Ubangijinmu. Eh, duk abubuwan nan da Abdullah ke yi yana rubuce ne fa a littafinsa, maybe ma akwai wani sirri da Allah ya ɓoye ya bar wa kansa sani ne akan yaron nan. Dan Allah Maryam, ki ci gaba da addu'a kawai, ki daina matsawa, maybe ma ta yiwu waɗancan ɗin duk ba matansa bane ba, in matar shi ta zo fa ko bai so dole ne a ɗaura masa aure, komi na Allah ne, in ya so babu wanda ya isa fa ya hana. Please ki sassauta masa dan Allah Hajiya." Jim kawai Maryam dai tana sauraron Hajiya Juwairiya, wasu ta ɗauka wasu kuma ta watsar. Allah ake gayawa, Allah ake gayawa, ake gayawa. Maryam ta kama lokaci ɗaya. Haka Juwairiya ta ci gaba da Hajiya Maryam nasiha har sallar magariba ta shigo, suka tashi suka nufa ɗakin Maryam ɗin. A can suka yi sallar magariba ɗin. Kana Hajiya Juwairiya ta bar gidan ta nufa nata gidan. A zuciya sai maƙawarta addu'a take yi, domin kuwa akwai gyare-gyare a lamarin Maryam ɗin. Jiki a sanyaye ya hau motar shi babu ƙwarin gwiwa. Ya ja ta, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya fice a gidan ba ɓata lokaci ya hau titi. Rabin hankalinsa na kan driving ɗin da yake yi ne fa, rabi kuma na kan tunanin ɓacin ran shi da ya gani a kwance akan fuskar mahaifiyarsa. A duniya yana gudun ɓacin ran Awal Hope ɗinsa kamar yadda yake gudun mutuwarsa. Duk iskancinsa fa ya san uwa ba wasa bace ba, ai 9 months ba 9 days bane ba. Wani tunani ne ya faɗo cikin tunaninsa tsindin, bai tsaya duba tunanin da ya faɗo masa ba, kawai ya karya kan motar shi ya hau titin da zai kai shi garin Kaduna. Direct, bai yi la'akari da cewa lokaci ya tafi ba, ana neman 5:30 ne. Sam bai ɗauki zuwa Kaduna daga Kano ba wani a bakin wani abu ba, wato shi dai bai ganin nisan Kano zuwa Kaduna. Ko 2 na dare ta kama masa sai ya tafi Kedi daga Kano ɗin nan inda yake, kasancewar shi ɗin jarumin maza ne, sam bai da tsoro, Allah ne ke tsare shi a ko'ina. Tafiyar 4 hours ce ta kai shi garin Kaduna daga Kano ɗin, kasancewar wani irin uban danƙareren go-slow da ya ci karo da shi a kan gadar Kawo. Bayan manyan motoci wato tireloli duk sun kashe hanyar ne, kasancewar dole sai dare ne suke da damar wucewa a hanyar Kaduna zuwa inda za su, wato kudancin mu kenan, saboda gwamna ɗin garin ya sa musu dokar wucewa da rana. Shi yasa da magariba ta yi hanyar za ta cunkushe da manyan motoci. In ƙaramin mota bai yi sa'a ba sai ya 3 hours ba a cikin go-slow ɗin nan, har ko ma ya fi hakan. In fact in baka yi sallah ba ma to fa sai dai ka yi a tsakiyar dare a cikin go-slow ɗin nan, sai dai a barka da tarin tuƙi da takaici kuma ga go-slow. 10 daidai ya samu ya shigo cikin garin Kaduna a gajiye, dan ma ya tsaya ya yi sallar Magrib ne da kuma isha'i a hanya. Dama shi fa ko tafiyar zuwa ina zai yi, da an kira sallah zai ja birki ne ya bi jam'i. Tun tasowar shi sallar jam'i bata taba wuce shi ba. Direct Janan Hotel ya nufa saboda a gajiye yake, go-slow ne ya gajiyar da shi. A rayuwar shi ya tsani go-slow fa, zuciyar shi tankam da tunanin Awal Hope ɗin shi. Ya danna kan motar shi a cikin hotel ɗin. Bayan masu gadi sun buɗe masa gate ɗin hotel ɗin, ya dakata da motar shi. Bayan ya danna hancin motar tashi cikin hotel ɗin ne, da ya ɗaya daga cikin securities ɗin hotel ɗin ne ya bashi wani ɗan card, ya amsa a wulaƙance ya ajiye a gaban motar. Ya zaro 10K a aljihun shi ya bashi, ya amshe, ya shiga kwararar masa godiya. Amma sama Bilal bai bi ta kan shi ba, ya ja motar shi ya ƙarasa da ita wurin parking space ɗin hotel ɗin, ya yi parking motar shi. Ya yi parking ɗin motar shi sosai, ya ƙudurta wa zuciyar shi sai ya yi fa one week yana hutawa a hotel ɗin nan, ko ya samu sassauci a zuciyar shi. Ƙaramar wayar shi ya ɗauka a cikin jerin wayoyin shi guda shida da ke gefen shi, manya biyu sai ƙanana kuma guda huɗu. Dukkanin wayoyin guda shida masu kyau ne da kuma tsada. Aƙalla kuɗin ƙaramar ɗayan ma zai iya kai maka wayar Android irin su Infinix ne da su Tecno. Lambar Awal Hub ɗin shi ya lalubo, ya shiga message dan ya fara typing message da kuma Larabci ya rubuta mata. "Awal Hub" shine abin da ya yi typing ɗin ya tura mata da harshen Larabci, abin da yake nufi "I'm sorry, first love." Bayan ya yi sending message ɗin ne kawai sai ya yi murmushi saboda tunawa da ya da rikicin Awal Hub ɗin shi. Buɗe car boot ɗin shi ya yi, ya ɗauko ATM card ɗin shi na UBA Bank, ya cire key ɗin motar, ya kwashi dukkanin wayoyin shi ya fice a motar haɗi da motar makulli. A hankali yake takawa Yana ƙarewa hotel ɗin kallo. Hotel ɗin ya haɗu iya haɗuwa, ko shi kanshi hotel ɗin ya burge shi, kasancewar wannan ne zuwan shi hotel ɗin na farko. Cikin hotel ɗin ya nufa inda zai kama ɗaki. Ɗakin 75,000 ne, ya ce musu one week zai yi. Nan take suka yi calculating ɗin kuɗin sati ɗaya, ya kama 525,000. Ya musu transfer. Wata kyakkyawar yarinya ta masa jagora zuwa ɗakin da ya kama da ke saman upstairs. A wulaƙance Abilal ke kallon yarinyar wadda ke sanye da skirt matsatse, ta sha kisan attachment fa har gadon baya, rigar da ke jikinta ma ta matse ta daf, kai ka ce yar baby ce. Ko alamar sha'awa ma bata ba wa Abilal ba. Sai ma tsananta da ya ji yayi a lokaci kankani, ji yake kamar ya danne ta ya mata shegen duka. Haka yake gani, kamar ma ya shaƙe mata maƙogwaronta har sai ta daina numfashi zai tukunna ya barta, saboda tsabar tsananin ƙiyayyar da ya ji ta shiga ransa tsakaninta da shi. Suna isa bakin ƙofar ɗakin mai lamba 221 a sama, tana niyyar ta sa key ta buɗe masa ɗakin, ai daka mata wata uwar tsawa, sai da hantar cikinta ta kaɗa. Hakan yayi sanadiyar faɗuwar makullin da ke hannunta. Ta juyo ta zuba Abilal ɗin ido, nan ta hango tsantsan rashin wasa a cikin ƙwayar idanunsa, da har ta sa rai da shi zai ɗan caccakar mata ɗuri, shi yasa fa take ta kaɗa masa ɗuwawu. Ta sha ko zai taya ne yau ta ɗan taya shi kwana, ko ba sisi ta san buƙatar ta za ta biya. Da ganin shi ta hau lasar baki, tana da tabbacin yana da babbar bura mai jiyar da durin mace daɗi. Tun shigowar su reception ɗin ta haɗiye mugun yawu na tsananin sha'awa. Cikin kisa ta fara magana da harshen ta na Hausa, kasancewar cikakkiyar Bahaushiya ce, kuma ta kula Abilal ma Bahaushe ne ko a yanayin shigar shi ma. A turancinsa kam ta sha ko baƙin bature ne da ya je zai amshi ɗaki turanci ya musu, amma haka kawai jikinta ya bata Bahaushe ne. "Sir, ina so ne na taimaka maka, bana so ka wahala ne," ta yi magana cikin makirci irin na ƙwararrun zamani waɗanda kaidinsu ya fi na karuwan wayanda kaidinsu ya fi na karuwan da. Wani irin kallo mai cike da tsantsar tsagwaron tsana Abilal ya bi Nur da shi, sai da hantar cikinta ta kaɗa, amma bata daddara ba saboda ta riga ta gama masa rai, ta riga ta gamu da shi, ita kuma ranta ya biya ka ta ga namiji har namiji. Dama da ɗan condom ɗinta take yawo aljihun wando, da an ce kule aiko sai ta ce cas. Ballantana ma irin su Abilal da ka gansu ka san burarsu za ta yi tsawo, kuma mata sun fi son doguwar bura mai kauri-kauri yadda za ta cika musu gaba fa kuma ta taɓo musu can cikin maƙurar daɗi inda madakatar take, musamman ma dogayen mata masu dogayen zango. "Haba me ki," Abilal ya daka mata tsawa cikin tsananin firgita ya ce, "Ke, get out of my sight, a shawo kawai," ya faɗi babu alamar wasa. Hakan ya ba Nur tabbacin nan fa ba matsuguninta ba ne ba, gwara ma ta yi hanzarin kama kanta tun bai kakkarya ta ba, tana da tabbacin zai iya. Jiki babu laka haka ta juya ta bar gurin, amma inside ba haka ta so ba, har gabanta ya gama jiƙewa tuni tuntuni fa. Wani da namiji bai taɓa wulaƙanta ita, namiji bai taɓa wulaƙanta ta a rayuwanta ba sai yau. Abilal ya mata wankin babban bargo. Tana jin kanta tana taƙama ita ɗin mace ce mai tada hankalin ɗan namiji, amma a yau ɗa namiji cikakke ya kalle ta bai yi sha'awar ta ba. Gaskiya wannan ya bar tarihi a zuciyar Nur. Tana saukowa akan matattakalar tana hawaye na baƙin cikin wulaƙancin da Abilal ya mata. Wani irin dogon tsaki Abilal ɗin ya ja yana kallon bayan Nur ɗin a wulaƙance. Shi sam ko alamar ma sha'awa ba bata bashi ba. Shi sam ko alamar sha'awa ma bata bashi ba, duk da kuwa ta tara kayan more rayuwar ɗa namiji, amma bata burge shi ba. Tsugunawa ya ɗauki key ɗin yana ƙara jan wani dogon tsakin. Sai yanzu yake nadamar zuwan shi ma hotel ɗin ba. Da ya sani ma, da ya san ma'aikatan su mata ne, ai da bai zo ba. "Allah ya tsine wa 'yan iska," ya faɗi cikin ƙunar zuciya. Yana buɗe ɗakin ya danna kai kawai cikin wani ɗan madaidaicin falo. Ƙamshin turare mai daɗi haɗi da sanyin AC ne suka ratsa shi. Lumshe ido ya haɗi da jan ɗan siririn tsaki wanda bai san dalilin fitar shi daga kan ɗan mitsililin bakin shi ba. Ƙarewa falon kallo ya shiga yi a wulaƙance, duk ya ji ma ya tsani hotel ɗin baki ɗaya. Duk da haɗuwar falon da kuma kyawun tsarinsa, amma ya ji ya fitar masa a ran shi sosai. Kujeru ne na alfarma aka sa a falon kalar maroon. Tsarin falon ya yi kyau fa, komi na more rayuwa an zuba a ciki. Wata ƙofa ya nufa a nan bedroom ɗin kawai ya kai bakinsa ɗauke da sallama. Nan ma AC da ƙamshi ne masu mugun daɗi ya tarar a wurin.
Ƙarewa bedroom ɗin kallo ya shiga yi a wulaƙance. Shi ma yayi kyau ainun, ya ji furniture masu kyau na alfarma. Gadon ɗakin ɗan madaidaici ne, ɗauke da lallausar katifa wadda ta ji shimfiɗar zanin gado mai flowers masu shape ɗin heart. Wani tunani ne ya faɗo zuciyar Abilal bayan ya ƙure kan gadon da ido. Kawai sai ya ji a ran shi, Allah kaɗai ya san irin zinar da aka yi akan gadon nan. Bakin ciki ya cika masa zuciya, har yana hango wai wani ma na cin wata ma akan gadon da sunan zina. Har ya isa bakin bed ɗin da niyyar ya zauna, kawai kuma sai ya fasa zama, ya zauna a ƙasan ɗakin kan kafet ɗin can nesa da gadon. "Allah wadaran zina da mazinata," ya faɗi a bayyane, zuciyarsa tab da ƙyamar mazinata haɗi da mata ma gabaki ɗaya. Ajiye wayoyin shi a ƙasan ɗakin, san bai cikin nishaɗi fa, miƙewa yayi yana tsaki again, hannun shi riƙe da car key ɗin shi, ya fice a ɗakin. Farfajiyar hotel ɗin ya nufa, parking space inda motar shi take. Ya isa ya buɗe ta da key ɗin hannun shi. Murfin baya ya buɗe, inda kayan shi suke reras gogaggu. Jiya ma ya amso su a gun masu wanki da kuma guga, a ledan su ma suke. Ledar jallabiyoyin shi ya ɗauka, akalla za su kai kala 10. Ya ɗauki jakar system ɗinsa da kuma dadduma, kana ya maida murfin motar ya rufe. Ya ma motar key, kana ya juya ya koma cikin hotel ɗin. 'Yan mata sai kallon shi suke yi suna lashe baki, wasu kan ma tuni yawu sai da lala yake yi a bakin su. Shi bai ma san suna yi ba. Ya isa ɗakin shi ya ajiye kayan hannun shi dai still a ƙasan ɗakin. Duk ya biya sa wa bed ɗin fa karan tsana. Jefi jefi sai faman jefa tsaki yake yi. Ya afka dai bathroom, nan ma tsakin yayi ta yi. Duk kuwa tsarin toilet ɗin da ya masa ainun. Sai da ya kwashi 30 minutes yana wanka a bathroom ɗin kana ya fito. Ƙugun shi ɗaure da sabon towel na hotel ɗin, sai wani ƙarami a hannun shi, yana goge sumar kanshi. Sai a yanzu na ƙara tabbatar da cewa shi ɗin cikakken namiji ne. Sai tsaki kawai yake ta faman jerowa har zuwa yanzu. Wai shi a dole ƙyamar hotel ɗin yake yi, duk da sabo ne fil fa, domin kuwa shi ya cire shi ma a ledar shi, amma sai tsaki yake yi. Duk ya biya sawa kanshi tsangwamar hotel ɗin. Shaf shaf ya ɗauko ɗaya daga cikin jallabiyoyin shi ya saka, ya mayar da towel ɗin cikin shi ma cikin ƙyama. Ya dawo ya saka slippers mai kyau sabo fil da shi, shi ma fa a ƙyamacen ya saka shi. Ficewa ya a ɗakin, ya masa key, hannunsa riƙe da ƙaramar wayarsa. Ya sauko daga upstairs ɗin hotel ɗin ya nufa ɓangaren restaurant. Nur sai bin shi take da ido. A ranta kam har yanzu sha'awarsa ma bata gushe ba, sai faman aikin tunɗar baki kawai take yi. Tare cikin restaurant ɗin hotel ɗin ya shiga, nan ma mata duk suka zubo masa idanu. Ya isa mazauni na musamman ya zauna, inda babu mai zama kuma babu hayaniya. Ba ɓata lokaci ya yi order ɗin tuwon semovita da kuma miyar ayo. Shine favorite ɗinsa a duniyar nan, yana son miyar ayo kamar ɗan Yarbawa. Sai farfesun ganda da ya sa shi ma aka haɗo masa da shi. Matan da ke ta shigowa sai binsa suke yi da ido, wasu har fa suna faɗuwa ne. Wasu har faɗuwa suke yi saboda tsabar kallon shi da suke yi, sai kafe shi da ido suke yi. Har faɗuwa garin kallonsa. Wasu kam sai da suka ma ɓata, suka ɓata da samarinsu saboda kallon Abilal da suke yi. Shi kan bai ma san suna yi ba. Cikin lokaci kankani aka gabatar masa da abin da ya umarta akan tebul ɗin da ke gabansa. Ɗagowa ya kalli wadda ta ajiye masa abincin, ita ma shi ɗin take kallo. Tun shigowar shi restaurant ɗin, wani irin mugun kallo ya jefe ta da shi, sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Cikin hanzari ta bar gurin, jikinta na rawa, domin babu alamar wasan a tattare da shi. Miyau ɗin da ya cika bakinta kuwa ai tuni ta haɗiye shi ma a wahalce. Cikin ƙunar zuciya ya fara cin tuwon semo ɗin da kuma miyar ayoyon da yatsun shi. Dama shi a ka'idar shi da hannu yake cin abinci saboda ya fi masa daɗi. Cin tuwon yake yi, amma fa ba dan ya masa daɗi ba. Girki in ba na Awwal Hub ba ne ba, shi fa sam baya jin daɗi. To sai ya ji sam ma girkin bai ji shi ba. Sai dai kawai ya ci shi da haƙuri, kawai dai gudun kada yunwa ta masa illa ne. 'Yan mata da dama da suka zo cin abincin, fasa cin abincin fa suka yi, suka zuba wa Abilal ido. Irin kallon sha'awar nan suke bin shi da shi. Sam bai ma san suna yi ba. Amal da Kalima ne suka shigo restaurant ɗin, dukkaninsu sanye da sexy dress suke masu ɗaukan hankalin mai kallo. Dogayen riguna ne, iya duwawu kawai suka rufe musu, duk ta ko'ina a jikinsu ana gani. Rigunan jikinsu iri ɗaya ne, sai dai colour ɗin ne ya bambanta. Ta Amal sea green ce, ta jikin Kamila kuma dark blue ce. Dukkaninsu rigunan sun amshe su, musamman ma Amal ɗin. Idon Amal ne ya fara sauka akan Abilal. Tun shigo wata restaurant ɗin idon ta ya sauka akan shi. Ta masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, ma da kashi na 19.